Abdullahi sanna Abdulzati, saitin saitattu da kai maza ke saiti, sammako a cikin san kashi yasa wasu latti, sabulun wanke zuciya idan ta yi datti. Yan uwa ga hahutu ta zamo lahuti, ga hakikar malakuta a cikin jabaruti. Shehu kai ne nasuti samuwar maluti, Shehu kai ne ɗumbin batu cikin jumlati. Masu zance barhama kai kasa masu sauti, ga tajallin suna cikin tajallin zati, ga sifofi sun tattare cikin sifati. Izzatin lahi da kai aka yi wa kowa fenti, masu harkoki ma da kai suke harkati. Ga abin mamaki saƙon ya koma minti, ba mu shakkar mu faɗe ka ko muna kan titi. Kaddara ai ta fita ne cikin kudurati, cewa halin ƙaunar ka ya zamo halati, ga suluki a cikin ka ya zamo jazabati, ga kamar abadiya kaɗaituwar azalati, shimfiɗar shari'a zantukan cikin taurati, bayyanar farko akhiri tajallin zati, koyuwar gaiba lokacin ka ne aukati, banda gausi waye ya tattare darajati, yaban masu yabo ana ka bai wace baiti, masu neman su sane ka sun riga sun latti, masu yin dawa sun shige cikin hujubati, masu togon nasaba da kai suka yi mikati. Shehu kai ne gaibul guyobi zancen kote, malamai yau a cikin ka ne suke jazabati, zakirai na zikiri da kai cikin zikirati, tajirai yau sun rikice cikin hidimati, tabbatar abadiya tana cikin azalati. Ya abin neman talikai makoyar zati, kai nake ta yabo shewa a cikin abayati, ya hijabil azam ka yaye daga hujubati. Shehu kai ne sirrin da la'ilil kairati, madadin Busiri da kai ya samu sabati, haskakar Alfazaziya ta jallin zati, kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti, sannan Abdul Hayyi abin ado ga hayati, bayyanar gausi ce ta kore daga gubati, samuwar Shehu ta zo da dukkanin ramati, ambatan ka gare shi ya kore daga illati, lafiya gausin layi man bau darajati, ka zamo ruhil kulli azalil azalati, ka zamo nurin nuri bayyanan nurati, jauharar manya bayyanar salatil fati, sahibul faida garkuwa ga maimunati, ya hakikar kowa cikin shiru ko sauti, ya tajallin ƙarshe azal cikin azalati, walwali mai sheki a kyau ana ya kuti, kan bace can fili ciki kayan kifiloti, sha yabo sha zagi a doga Umar Futi, sha kwatancen manya isar na Funtuwa alti, bayyanar ka ta dorar da zikiri da salati, masu sanzance a cikin ka sun yi sukuti, Shehu waye zai san ka ya zaman hadarati, waye riske ka bare ya ce kana kan titi, wanda ke san ka muradi ya shige jannati, wanda ko ya batun ka zai shige lazzati, zahiri shi ya kira ka sahibul faidati, baɗini shi kuma ya kira ka ainihin zati, faruwa kuwa cewa take da kai khairati, Shehu ƙarshe ita ta kira ka abdin zati, madadin nujabahu madogaran nukabati, samuwar fudalatu magangarar kubarati, sahibul aukati hakikanin ayati, jumlatul jumala'i kadaituwar fudalati, kai kadai na riƙe Shehu sahibul faidati, kai kadai na sani a cikin shiru ko sauti, rayuwa cikin san muradi ta zama mauti, mutuwa cikin Shehu na kira ta yati, ya dan Shehu a teku ginshikin faidati, jazzabar dan Usmani sahibul abayati, mallakar mulkin sasanu su mai malakuti, nasarar mai nasara Gusau adan kasalati, zantukan mai gora isar da buntuwa alti, sannu sunan mai yarwa saituwar mai saiti, wanda dai ya ki barhama kansa ba shi da noti, sannan alƙiblar kauni sayyidul kiblati, dole in an yi safa cikin ta ai marwati, dole ne kafin alwala ayoniyati, Fatiha ba ta cika da an cire basmalati, mai shiru a cikin Shehu yanzu ya daga sauti, zantukan a taura suna a injilati, ga zubura nan mu mun sai a mikati, shi kwa Qur'ani ya da su kam jumlati, Shehu shine ma da matattarar kalimati, Shehu Sarham shine ya zama ado ga sukuti, shi ba Gobir zance yake cikin abayati, shi ba Tijjani shi ya sani nai jazabati, shi kwasidi jazuli ya kore duk.
Lamati garkuwa Sidi Tamamu mai cire illati, sai uba ga fadila na sahibul aukati, shi ya nan da nisa cikin sifa ta dawaiti. Ya ilahi karo dubu dubu na salati, nan nake so na tsaya na karkare a bayati, wanda na yi wa Barhama sahibul aukati. Kaga Umar Rabi'u ne ya tsaro baiti, ko kace taka lafiya dan musalati, ko kace taka lafiya dan musalati, ko kace taka lafiya dan musalati.